Kuke wannan taron a Zaria, kun yadda cewa wai takalmin Annabi ya fi jikokin Annabi? Idan akwai tsinanne guda ɗaya a cikin ku, ya amsa min wannan tambayar tawa. Tambaya ga 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a, kun yadda cewa takalmin Annabi ya fi jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kai, har da 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su taya ku. Da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a, ku taru ku amsa min wannan tambayar kawai, ita kaɗai ce tambayata. Kun yadda cewa takalmin Annabi kun ce ya fi kowa, to takalmin Annabi ya fi jikokin Annabi? Kun yadda? Kun yadda? Allah ya tsine muku albarka, 'yan bid'a marasa albarka, shaidanu marasa mutunci. Me yasa ba za ku saurari malamai ba ku ji? Wa ya kai malamai sanin Allah da sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ku tambayi Ahlus sunna. Ahlus sunna su ne suka san darajar manzon Allah, shi yasa suka
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masoya Annabi da iyalan gidansa da sahabbansa. Baffa Hotoro, mun ji zage-zagen da kai da tsine-tsine da kai da kuma tambayar da kai, kuma duka za mu baka amsa su da izinin Allah da ƙudurarsa. Amma kafin in soma baka amsa, zan maka gyara. Cewarka a samu wani tsinannen ya zo ya baka amsan tambayarka, ba haka Bahaushe yake cewa ba. Abin da Bahaushe yake cewa, inda ɗan halak ɗin da ya isa ya bani amsa ya fito. Kuma ta Bahaushe ta fi daidai da Alƙur'ani, tunda Allah ce yi wa ƙulu nasi husna, ku gaya mutane magana mai kyau. To don haka na gyara ma cewa ake inda ɗan halak ɗin da ya isa ya fito ya bani amsa. To ga ɗan halak ɗin kuma ya zo zai baka amsa bi iznillahi wa ƙudrati. Kuma da kake cewa da mu 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a mu haɗu mu baka amsa, kowa ya je isha kuruminsa, ni zan baka amsa bi iznillahi wa ƙudrati. Kowa ya je ya kama harkar gabansa, a banni ni zan bashi amsa. Wace tambaya ce wacce yake so sai mun yi haɗin gwiwa mu da 'yan Shi'a ne? Jama'a, ga tambayar nan, shine yake cewa wai kun yarda takalmin Annabi ya fi jikokin Annabi? Wannan tambaya ce yake cewa mu je mu haɗu mu da 'yan Shi'a mu bashi amsa. Ni kuma na ga tambayar ba ta da buƙatar haɗin gwiwa, ni kaɗai zan ba da amsarta. Kuma amsarta ga ta kamar haka. Tambaya ce ita amsar tata gare ka, amma ran da duk ka amsa tambayar, to ranar amsar ka kai ma za ta fito insha Allah. Amsar da za mu baka wacce tambaya ce gare ka shine, shin ka yadda jikokin suna da daraja ne? Dan dai mu mun san jikokin ba su da daraja a gurin irinka. To amma yanzu kai muna tambayar ka, shin ka yadda jikokin annabin suna da daraja ne? Da har kake gwada su da takalmi kana wa ifi daraja? Idan ka ba mu amsar wannan tambayar, insha Allahu za mu zo mu baka amsar ka cikakkiya. Don haka ga tambayar mu gare ka, ka yadda jikokin suna da daraja ne? Yawwa, shine. Sai maganar ka ta biyu da kace mana shedanu. Jama'a, me muka yi Baffa Hotoro ice mana shedanu? Nuna goyon baya ga Annabi Muhammadu da takalminsa. To don Allah jama'a, da mu da muka nuna goyon baya ga Annabi da takalminsa, da shi da ike faɗa da Annabi da takalminsa, ku gayan wane ne shedani tsakanin mu da shi? Ina jiran ku ku bani amsa. A samu shedani tsakanin mu da shi. Sai maganar ka ta gaba da kake cewa wai me yasa ba za mu je mu saurari malamai ba? To Baffa Hotoro, ina malamai kake nufi? Kai ne malamin da kake nufi a zo a saurare ka, ko akwai wasu malaman da kake nufi? Ka ba mu amsa su ma mu ji. In kana nufin kai ne malamin da kake so a zo a saurare ka kafin a nuna goyon baya ga Annabi da takalmin manzon Allah, sai mu ce to Allah wadaran wannan malinta. A ce da wai yau Baffa shine malami, to Allah ya wadaran malinta.
In kuma ba kai kake nufi ba, kana nufin malaman Allah da annabi. To ai malaman Allah da annabin ne suka fito suka yi tattaki suka nuna goyon baya ga Annabi Muhammadu da takalminsa. Sai magana ka ta gaba da kake cewa ku tambayi ahlus sunna man, wai ahlus sunna su ne suka san annabi, mu je mu tambayi ahlus sunna yadda ya kamata mu yi. To ahlus sunnan nan dai suna da yawa, riƙe min Zunnurai ne. Daga ciki akwai ɓangaren Jingir, Izalar Jos kenan, akwai ɓangaren Kaduna, izalar su Balalau da su Kabiru Gombe kenan, akwai Salafiya ɓangaren su Dutsen Tanshi kenan, akwai kuma wanda su kuma sun ce su ahalus sunna ne su ma da ɓangaren su daban. To Baffa Hotoro, suwa kake nufi a cikin waɗannan za mu je mu tambaya? Ka sanar da mu su ma, saboda mun san dukkan ku kowa bai yarda da kowa ba a cikin waɗannan. Kuma kowa yana da awan ahalus sunna ne, kuma ka ce mu je mu tambayi ahalus sunna a cikin waɗannan ƙungiyoyi, suwa kake so mu je mu tambaya? Ka gaya mana su, muna jiran ka. Sai magana ka da ta ƙarshe wacce kace Allah ya tsine mana albarka. To da farko ‘'yan ɗariƙa mai munna mai farin ciki da Baffa Hotoro ya tsine mana. Ai babu masifa irin Baffa Hotoro isaka maka albarka. Dan albarka Baffa Hotoro tsinuwar Allah ce da manzan Allah. Tsinuwarsa kuma albarka ce daga Allah da manzan Allah da sauran mumunai. Da haka wannan tsinuwa da imana mun gode, Allah ya sa ka ci gaba da tsine mana Baffa Hotoro. Dan tsinuwarka mu irin ta muke so, ba mu san sa albarka ka Baffa. A ƙarshe ina da tambaya gare ka Baffa Hotoro, guda ɗaya ce tak, kuma ba cin mutunci bane, ilimi nake so na samu a matsayinka na babban malami. Dukkanin malamai ina jin ana raba su da sunan ubansu, ko ni yanzu sunana Sharif Suleiman Adam Suleiman. Akwai kuma malamai birji kowa ka ɗauko, hatta Dutsen Tanshin nan zaka ji an ce Abdulaziz sunan babansa ko da ire-irensu, duk muna ji ana faɗa. Amma kai tun da muke ba mu taɓa jin an raba ka da sunan babanka ba. Wai me yasa Baffa Hotoro ba a raba ka da babanka sai dai a raba ka da unguwa? Ina jiran wannan amsar daga gare ka kafin in ji abin da zaka ce in ƙara biyowa nema in baka amsa, mu buga ni da kai, mu ci gaba a haka ni da kai. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Amma duk wani shedani makiyin Allah, wallahi ba za mu ɗaga masa kafa ba. A ƙarshe ‘yan uwa, ban taɓa cewa ku sharing ɗin bidiyo na ba. To ina roƙon ai sharing ɗin wannan bidiyon ya je kunnen Baffa Hotoro ya ban amsoshinsa, zan dawo ni kuma in gina magana ta bi iznillahi wa qudrati shege kafa samu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zunnuraini Usmanu kenan, yi musu sallama. Assalamu alaikum. Mashi daga hannu kai musu sallama sosai su ganka Zunnuraini. Eh, mai sunan Sayyidina Usman.